Da wani ƙarfi wanda lokacin da ya dawo daga yaƙi bayan shekara 8 ɗin da aka yi ɗan sulhun nan, ba wata daular da take da ƙarfi irin Saddam wajen makami, wajen ƙwararrun sojoji, wajen komai. Da ya zo ya zauna, Amerika da Ingila ce wallahi yaron nan sharrinsa ya fi sharrin Iran, sai a yi maganinsa. Wallahi yanzu nan kwanan nan Laraba za su haɗa kai da shi, in ko Laraba sun haɗa kai da shi, to yanzu nan musulmin duniya za su haɗa kai da shi, to ai mun kaɗe. Ya za mu yi, ya za mu yi, mai maganin sa mana? Haba, yaron da ya mana aiki shekara 8, sannan yanzu mun faɗa shi da ai abun kunya, me za mu ga? Ba sai mun irin nada ba, mun irin nada. Shikenan sai suka kira Kuwait, suka ce an wurin da aka sa doka ku kar ku toni mai a ciki, Iraq kar su toni mai a ciki, to mun ba ku da an ku je ku yi tattauna, kuma abin da OPEC ta ba ku ku ƙara, kuma ku juya hanyoyin man ku kaza kaza, abin da Saddam ba zai yarda ba. Sai suka yi haka din. Da suka yi haka shikenan sai Saddam ce bai yarda ba. Aka yi, aka yi, aka yi, a je a yi Jidda a yi sulhu, a je Misir a yi sulhu, ba a yarda ba. Katsam sai Saddam ce kai, ai dama Kuwait ai jiha ne daga cikin jihohin Iraq, saboda haka mun mai da jiha kamanta. To in an yi haka maza maza sai kanin ya haura gidan ɗaya wansu shine Saudiya. Ya lafiya? Ce ai wana ne ya kore da gidanmu, ya ce wai ya haɗa gidana da gidansa. To da anan ai musulmin ne za su taru su musu sulhu a zauna lafiya, amma sai su gayyato ɗan fashi da makami, su waɗancan Amerika da ƙawa Ingila da ƙawayenta suka zo wai za su gyara, an yi wannan Saddam an yi masa zalunci. To su kuma da kakkashe mutane. Saboda haka tun da kuɗin su yana hannun waɗannan, ai ba su da baki. Yanzu duk abin da za a yi ba yadda za su yi su yi wani abu. Balarabe, duk balarabe mai ƙarfi kuɗin su na Amerika. Da ya zage jama'ar ke can uwa ki kuɗin sa ya bata, balle fa ya ce zai daga sanda ana na faɗa, ba abin da suka iya.
Akramakallah, bari mu dawo kamar gida. Akwai wanda suke furuci da cewa su babu ruwansu da addini a cikin dukkan al'amuransu, musamman ma abin da ya shafi rayuwarsu. Ba sai ka ƙara bayani, malam.
A kamar yaya? Kamar da su musulmi ne?
A musulmin ne ma har yanzu, amma ko da yaushe suna ikirarin ai to bari in ƙara tambaya, akramakallah.
ikirarin ce ba ruwansu da addini.
Sun ce ba ruwansu da addini a dukkan al'amura da sauransu. To sai mu da muka fahimci cewa waɗansu jinsin su suna taimaka ma jinsinsu kuma suna sa addini a cikin dukkan al'amuransu. To malam, me za ka ce ga irin waɗannan mutane?
Su waɗannan mutane yadda ka faɗan nan ba haka suke faɗa ba.
Na'am.
A'a, ba za su ce ba ruwansu da addini ba. Sai malam kar ka kawo mana maganar addini cikin siyasa.
To a karan
Haka suke faɗa. Ba za ce ba ruwansu da addini.
Na'am.
Malam kar ka kawo mana maganar addini cikin siyasa. Baka san siyasa ba, addini ka sani. Kar ka kawo mana maganar addini cikin siyasa. Ka mu siyasa daban, addini daban.
To a karan Eh, a karan kalla.
Ko wannan ra'ayin malamin su ne ai. Malamin su ba bature ba?
Haka.
Duk ɗan siyasa malamin su bature ne. Wurin bature ya karatu, wurin ko almajirin bature shi ya karantar da shi. Kuma wurin bature siyasa daban, addini daban. Musulunci ne siyasar addini shine addini shi musulunci. Baka da iko ka fita inci ɗaya cikin musulunci sai ka faɗa kafirci. Baka da iko sakan ɗaya ka fita cikin musulunci sai ka faɗa kafirci. Su ko za su ce come alone, bar abin da ka sani ka zo nan. Kar ka kawo yahudanci a nan, kar ka kawo kiristanci a nan, kar ka kawo addinin Buda a nan, kar ka kawo musulunci a nan. Mitin za mu yi, kowa ya ajiye addininsa. Kai musulunci ya zo cikin wannan mitin, shi ba ya ajiye addinin, ya zama kafiri kenan. Su ku ba ruwansu. Saboda haka kana so ka ce mini yanzu ƴan siyasan da suke cewa malam kar ka kawo mana maganan addini cikin siyasa, yaya suke? Abin da ke suka faɗa kenan ko?
Da wannan akar makalla, sannan bayan wannan, mu da muke nan mun fahimci cewa su wanda suke cewa ba ruwansu da addini ko kuma su ce ba wannan a kawo wannan, su suna yi ma addini aiki.
To.
Akar makalla.
Shi ainihin ka'ida da yake musulunci saboda ƙarfinsa. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam zaune da Sayyidina Abubakar, sai wani Yahudi ya zo ya ce, Abul Qasim, muna jin mutanen ka suna kuka in suna ibada, shedan yana damun su da waswasi. Mu sai mun ibada mu gama lafiya lau, shedan baya mana waswasi. Sai Annabi sai na Abubakar ka bashi amsa, ya ce amsa gidaje ne guda biyu, wannan yana cike da kuɗi da kayan alatu, wannan ku ya zama kufayi, ina ake samun barayi? Gidan da yake da kuɗi da alatu man da kayan alatu yake samun barayi, kufayi me za a ɗauka? Sai addinin ku ya zo kufayi, me shedan zai ɗauka a wurin? Saboda haka shedan dama ya fi kulawa da musulmi. Saboda haka ne suke samun matsala su yan siyasa din, saboda Karatun da suka wajen Bature ba su manta da wannan karatun ba, addini.